Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar ƙasar Saudiya, kamar yadda kuka sani dai, suna na Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Wato zan yi bayani ne takaitacce, kuma da Allah ku yi ƙoƙari ku daure ku saurare ni da kunnen basira ku fahimci me nake nufi. Dangane da zage-zage da yake ta yawo a social media cewa Hauwa Waraka ta ci zarafinku, ta zazzage ku, ta yi waye. To saboda Allah ba ina goyon bayan Hauwa Waraka ba, a'a. Amma zahirin gaskiya wannan magana ƙarya ce. Hauwa Waraka ba ta zagi mutanen Saudiya ba, ta ci mutuncinsu ba, hasali ma tana cikin masu kishin matan Saudiya. Saboda me na ce haka? Saboda sun sha karrama ta a baya da yawa, tana tare da su, tana hulɗa da su, tana mutunci da su, babu wani abu wanda ya taɓa haɗa ta da su na rashin mutunci. To saboda haka akwai hujjoji da za ka iya kama mutum da su da laifi akan wani abu. Na farko, kar ku manta ana muryar ka a ɗaure ka da ita sai in Allah ya fidda kai. Amma akwai hujjojin da za a iya kama Hauwa Waraka da su, kamar inda a ce bidiyo ta yi live kamar yadda nake yi yanzu. Saboda ba za a aza photocopy ɗinka ya yi bidiyo a kanka ba, a'a. Amma ana iya muryar ka da waya, ana iya canza murya ta koma taka. Kuma akwai mai iya trying voice naka ya yi shi a matsayin cewa kai ne. Saboda haka na yi waya da Hauwa Waraka, da ni yi waya da Hauwa Waraka na tambaye ta, ta kuma tabbatar, ta yi rantsuwa, ta yi rantsuwa, ta yi rantsuwa ta ɗan musulmi cewa wallahi ba ita ba ce. To ko kahiri ma irin wannan rantsuwar kana don ko kotu ta je iya irin rantsuwar da za a ba ta kenan. To kuma ko kotu abin da za a kama ka da laifi, shaidu da suka ga lokacin da ka yi abu, ko kuma a ce ka yi ikirari, saboda al'ikiraru haƙƙun. To amma ba ikirari daga gare ta, ba bidiyo, voice ne na magana, wanda kuma kowane mutum a duniya akwai irin shi guda uku. To saboda haka dan Allah masu zaginta, masu cin mutunci ta, masu cin zarafinta su yi ƙoƙari su fito su nemi gafararta. Waɗanda ba su je wayar da na yi da ita ba su biyo ni ta WhatsApp, zan turo musu wayar su ji yadda muka yi da ita. Sannan ne mutanen Saudiya kun sani, ni Babangida S Naira likitan mata ba na goyon bayan cin zarafin matan Saudiya, saboda ni su ne ni ma gaba ɗaya, kuma ni ne su. To saboda haka ni lokacin ma da ana zagin matan Saudiya, malamai ni na fito na yi challenge ɗin su, ba wani mutum ɗaya da ya fara fitowa lokacin da malamai suna zagin wasu malamai daga ciki, musamman malamin na Zaria something Abu Hanifa yake, na fito na yi challenge ɗin shi akan cewa mun je Saudiya mun sanya suke neman halal ɗinsu suke, saboda haka sun wuce zagi, domin ko ina akwai na ƙwarai, akwai ɗan iska, akwai a Najeriya, akwai a Saudiya, akwai a ko ina. To amma ba waɗanda za a zaga sai na Saudiya. To saboda haka dan Allah ku sassauta zagin nan da kuke yi mata. Kuma 'yan social media ina ba ku shawara akan cewa waɗanda suke saurin ɗaukar labari ba tare da sun gane ingancin shi ba su watsa, su ji tsoron Allah su bari, saboda za mu mutu kuma za a tara mu mu ba da shaidar rayuwar da muka yi a duniya. Saboda haka na ji wasu wawaye marasa tunani daga cikin 'yan social media wai saboda su samu liking, su samu viewers da subscriber a YouTube, har sun fara ɗauka suna ɗora wai Hauwa Waraka ta zagi mutanen Saudiya, wanda hakan ba daidai bane, kaza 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 kaza, alhali su ne dabbobi waɗanda ba san me suke ba, saboda ba ta yi ba. To saboda haka ba ina kare ta bane, amma ina so ku yi aiki da hujja, saboda abun da addini ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk wani abu da za ka yi hujja za ka kawo, ba wai ta da jijiyar waya ko wani abu ba, ko ba haka ba. To saboda haka dan Allah mu ji tsoron Allah, mu tsaya duk abin da za mu yi mu yi shi domin Allah, mu bari don Allah. Kuma dukkanin ku mata ne, ita mace ce, saboda haka mai ɗagoye bai ce ma ɗan wani shege. Sannan ne kuma duk yanda za a ce muku wai karuwai ko wani abu, to duk sunan da an ka baku ita ma yana kanta, domin cewa mace ce irin kuma ku ke cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. To me yasa kamin ku ci zarafin ƴar uwarku mace ba za ku tsaya ku tantance gaskiyar me ke faruwa ba? To Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji kuma ya kawo ƙarshen wannan abu. Ina muku fatan alkhairi, ku huta.
Girman Allah ba ni na yi wannan voice note din ba. Wallahi azum. To akan ma me zan zagi yan Kano su Jidda? Me suka yi min dan uwa da zan zage su? Me suka yi min? Wallahi a kowane hali dan adam yake bana wulaƙanta shi, a kowace irin sana'a yake. Ni an san ma ba halina bane ba cin zarafin dan adam.
Musu ni ma waɗanda suke rigiman da su, na ce musu na rantse da girman Allah Hauwa Waraka ba za ta taɓa zagin wata mace 'yar Saudiya ba. Na ce a
To ni ma baka sani ba ma. Ai ita wancan da ta yi voice note ɗin ma za ka ji da wata take yi. To ni karam Kano, Saudiya ba wata matan da na sani bare a ce wai yau ga wata ina faɗa da ita. Wallahi ba wacce na sani bare har ma a zo har ma muna faɗa da ita in mata wannan voice note ɗin in tura mata. Ina ruwana? Ina ruwana da sabgar su? A ɗauko Saudiyan gaba ɗaya a da ita Najeriya ma ni ka san ma ba na shiga sabgar mutum. Wallahi ba na shiga.
Yawa, ni wata ta turo min a WhatsApp, kina ji, ta turo min voice da kuma bidiyo na wata kamar ma wata yana wadan Hauwa Waraka me, sai na ce mata
Wallahi tallahi in za ka saurari voice note ɗin kai dai ka san muryata. Yanzu kai recording ɗin muryata da kyau ka sa wancan wanda ta yi voice note ɗin ta tura da wannan, wallahi sai ka ji bambanci. Ba muryata ba ce ba.
Na ce mata wallahi wannan ba Hauwa Waraka ba ce. Kin
Ba muryata ba ce ba.
Kin san da
Muryar dai za ka ji tana kama da tawa.
Eh.
Tabbas muryar ka ɗan ɗauke ta a Ni ma da aka turo min na ji ta kuma tana yanayi da tawa murya.
Haɗu gidan ba muka haɗu gidan
Matan nan a'a ta yi ne tana sane ta kwaikwayi murya ta don ta ci zarafi na, ko kuma a'a muryar tamu ce ta zo iri ɗaya. Ni dai na barta da Allah, na yi Allah ya isa.
In za ki tuna Kamilu da muka haɗu Kano, ai kin san na faɗa miki nace akwai wata mata mai murya photocopying ki sak, muryan ku ɗaya.
Wallahi tallahi.
To akwai wanda suke da muryan su ne suke wannan abun, kuma zan yi musu magana, zan ce musu to Hauwa Waraka ina tabbatar muku da ba ita bace ta yi wannan recording ɗin, kuma zan tura ma kowace da nake mu'amala da ita, na masa wayan number ki recording, zan ce musu.
Ka san rabona ma ni da hawa WhatsApp, na rantse da girman Allah tun 1 ga watan Ramadan rabona da hawa WhatsApp. Yau din ma abin da yasa na sai data nake hawa, wallahi maganganu ne da aka dinga kira na ana zagi na. Kai ka ga yanda yan Kano duk da wai suke kira na suke cin zarafi na, me nayi masu, me ma suka yi min da zan zage su? Na rantse da girman Allah ko ɗakin mu ɗaya da kai kowa tashi ta fishe shi. Ba ruwana da sabgar da kake yi bari har in zage ka. Ina ruwana dan an ce za a kwato su a dawo da su, wai ina ma ruwana ne? Ni ce Baba Buhari ko kuma ni ce Ganduje ko kuma ni ce Aisha Buhari da zan ce ba za a dawo da su ba? Me haɗi na da wannan sabgan ma? Ina ruwana? Ni wallahi bana ma shiga sabgar mutum. Ba ana shiga. Me ma suka yi min da zan zage su dan uwa? Me suka yi min?
Sani Hauwa.
Kawai in hau zagin su in ce wai saboda an ce za a dawo da su. Ka ji wannan zancen ba.
Ni na sani haka wata ta turo min mafari, wata ta gana status photo na da naki wanda muka yi a gidan Kamilu, sai ta ce mu a S naira likitan mata, kai ma kana tare da matan nan ta zazzage mu kaza kaza, sai na ce wace ce?
Ni ba na shiga sabgan mutum. Ba na shiga sabgan mutum, wallahi ba na shiga sabgan mutum, ba abin da ya dame ni da abin da kake yi.
Ka zan posta masa tun da ni
Yau shi mutum duk inda Allah ya tsara mai rayuwarsa ba a nan zai yi ba.
Kwarai kuwa.
Duk inda Allah ya tsara maka rayuwarka ba a nan za ka yi ta ba.
Kwarai kuwa.
Kuma sai ka zo kana zagin mutum, kai ka san yadda taka za ta karke da za ka zagi wani? Ni ba na wannan, wallahi ba na wannan, kowane hali na ɗan adam ba na mai wannan.
Ni kin da ke mutum da
Ba na yi. Kowa ya sani ba na shiga sabgar da ba tawa ba, wallahi ba na shiga.
Na ce wallahi ba ko a
Kai ni sabga ma ko tawa ce wallahi ɗan uwa ba kowace nake shiga ba.
Ni na sani wallahi, na tabbatar ma mata da yawa haka, nace musu na rantsi da Allah Hauwa na san ta farin sani, mun haɗu location da yawa, mun tafi gari, ta zo har Zamfara, na je inda take, ba inda ban ga Hauwa ba. Hauwa na san da ta san ni, ni baban gida S Naira Wa halin ta ne.
Ni dai na san kai dai har gidana ka taɓa zuwa. Har gidana ka taɓa zuwa.
Na ce har gidan Hauwa ina zuwa, Hauwa ba halinta bane wannan. Duk wani ɗan fim da nake na san shi, namiji da mace, na san halin kowa, zan iya faɗa. Na ce na rantse da girman Allah Hauwa Waraka ba ta shiga zancen mala ba nata ba, dan tana da gurin zuciya.
Ba komai. Ni dai duk wanda ya mun wannan sharri.
Muryan ta yi
Wallahi duk wanda ya mun wannan abu wallahi dan uwa ba zan yafe ba, Allah ya isa. Kuma duk wanda ya zage ni akan wannan abun da ban ji ba ban gani ba ban san shi ba, wallahi ba zan yafe mai ba. Allah wallahi yau inda na yi din da tabbatar ni na yi, wallahi zan yi zan yi kuma kira su in ba su haƙuri.
Ta Hauwa ko saurara ki.
Wallahi in ni na yi zan ba su haƙuri. Zan ce eh na yi amma ku yi haƙuri. To ban yi ba, akan me za a zo a sa ka a gaba akan abubuwa ba ma san hawa ba ba ka san sauka ba?
Wallahi.
Akan me?
Ba matsala wallahi, duka tabbatar musu.
Ai Allah yana bayan mai Ni dai duk wanda ya zage ni ko duk wanda ya wannan voice note ɗin ya tura don a ci zarafi na, kai duk matar da ta yi wannan voice note ɗin, wallahi Allah ya isa ba zan yafe mata ba. Ni ka san me yake min ciwo?
A.
In ni za a zaga a ce kar ana zagi na, ni zagi bai dame ni ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma a haɗa har da iyaye ana cin zarafinka, ana cin mutuncinka, shine kawai yau sai da ya sa ni kuka.
Wallahi wallahi.
Amma wajen ni in ni ne kaɗai za a zaga a ce na yi, ni ban ce ma mutum lallai ya yadda ba, amma ni dai na faɗa, na ƙara na faɗa, ba ni ba ce ba, amma kuma ban ce lallai mutum ya yadda ba.
Ba matsala, wallahi Hauwa, zan tura musu.
Yawwa.
Ina gama zan tura voice ɗin record da muka yi a babban wayata, zan tura musu, zan ce to kamar yadda na muku alƙawali, ni baban gida Naira likitan mata, na ce muku ba Hauwa Waraka ta yi wannan abu ba, kuma na muku alƙawarin da ma zan yi waya da ita, za ta tabbatar muku da cewa ba ita bace, kuma zan turo muku, kuma kowa ya sani da Hauwa Waraka na yi waya da ita, ga ta kuna jin.